Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labaru daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Laraba 25 ga watan uku shekara ta 2020. Ga kanin labaran. Aisha Buhari ta hana ganin shugaban ƙasa bayan an gano Abba Kyari na ɗauke da cutar COVID-19. Osinbajo ya killace kansa bayan ya zauna kusa da Kyari a FEC. Waɗannan da ma wasunsu duk za ku ji a cikin shirin Duniyar Labarai na yau tare da ni Isa Randawa, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan APC ya naɗa wani yaro mai shekaru 15 a matsayin sarki mai daraja ta ɗaya a jiharsa. Majalisar Zartarwa ta jihar Ondo ta amince da naɗin Yarima Oloyede Adeyebo mai shekaru 15 a matsayin Arujale na Okelsi a Okelusi a ƙaramar hukumar Ose. Naɗin na ɗaya daga cikin naɗin sarakuna uku da gwamnan jihar Ondo Oluwarotimi Akeredolu ya amince da su a ranar Litinin. Fagbemi ya ce majalisar zartarwa ta yi nazari mai zurfi kafin amincewa da naɗin matashin a matsayin magajin mahaifinsa. Matashin ya kasance ɗaya-ɗaya tilo ga tsohon sarki da ya mutu, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Da yake gabatar da jawabi ga manema labarai bayan kammala taron majalisar zartarwar, kwamishinan ƙananan hukumomi Lola Fagbemi tare da kwamishinan yaɗa labarai Donald Ojogo sun ce naɗin matashin ya biyo bayan kaɗa ƙuri'ar amincewa tsakanin manyan masu hannu a naɗa sarki a masarautar. A wani labarin kuma, uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, ta hana ganin shugaban ƙasa bayan an gano cewa shugaban ma'aikatan fadarsa Abba Kyari na ɗauke da mugunyar cutar ta coronavirus. Idan za mu tuna dai, a wasu sassa na kafofin yada labarai sun ruwaito cewa Kyari na ɗauke da cutar ta COVID-19. Amma kuma a ranar Litinin an gano cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya ɗauke da cutar, kamar yadda NCDC ta bayyana. Kamar yadda rahoton jaridar This Day ya ruwaito ya bayyana, akwai yiwuwar Kyari ya kamu da cutar ne bayan da ya kai ziyara ƙasar Jamus a ranar Asabar 7 ga watan Maris don taro da jami'an kamfanin Siemens a Munich. A don haka ne uwar gidan shugaban ƙasar ta saka masa dokar zaman gida. Matar shugaban ƙasa dai ba ta barin kowa ganinsa, hatta ofishinsa ta hana shi shiga. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasar ta sanar da jaridar Daily Nigerian. Idan za mu tuna dai, sakamakon gwajin da aka yi wa shugaba Muhammadu Buhari na COVID-19 ya nuna cewa shugaban baya ɗauke da ƙwayar cutar, kamar yadda This Day ta ruwaito. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya killace kansa. Osinbajo da Kyari sun zauna kusa da juna ne a taron majalisar zartarwa ta tarayya da aka yi na ƙarshe a fadar shugaban ƙasa. Kyari, wanda shine shugaban ma'aikatan fadar shugaba Buhari, na ɗauke da cutar ta COVID-19. A wani labarin kuma, diyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Zara Indimi ta yi magana akan wannan annobar ta coronavirus da ta addabi duniya. Diyar shugaban ƙasar ta je har kafar sada zumuntar zamani ta Instagram don yin jawabi ga mabiyanta. Kamar yadda diyar shugaban ƙasar kuma matar hamshakin ɗan kasuwar ta bayyana, duniya tana tsarkake kanta ne. Labarin cutar coronavirus dai ta zama abin tsoro ga jama'a da dama a faɗin duniya. Ballantana ƙasashen nahiyar Afirka inda akwai matsala ta fannin cibiyoyin kiwon lafiya. A ƙasashe ne manya ma suke garzayawa ƙasashen Turai don neman magani ko mai ƙanƙantar ciwo. A halin yanzu kuwa babu ta inda manyan za su garzaya sakamakon rufe filayen jiragen saman da aka yi, duk da dai can ƙasashen na fama da ɓarkewar mugunyar cutar. Wannan annoba kuwa tana neman kawo ƙasashen duniya ƙasa ne, don ƙasashe masu yawa sun rufe wuraren bauta da kuma na nishaɗi. A Najeriya dai labarin ya zama tamkar daga nesa, amma a yau kuwa ya iso kusa don ta fara kama manyan mutane a ƙasar. Mutane da yawa a Najeriya sun yi magana akan cutar ta coronavirus, wanda kuma ba daɗe da yi ba kuma ya ja hankulan jama'a shine labarin da Zahra Buhari ta yi. To madalla, masu saurare, ana sauraron shirin Duniyar Labarai ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kada kuma ku manta, za ku iya turo mana sakonnin ra'ayoyinku a kan lambar waya 08032176520, ko kuma ku je dandalin sada zumunta na WhatsApp a tura saƙon, ko kuma a ziyarci mu na Randawa Media Concept a Facebook don tafka muhawara da kuma bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryenmu. Mun gode. To kafin mu yi sallama da ku, bari mu leƙa masana'antar Kannywood, inda za ku ji cewa za a yi wa Ali Nuhu da wasu jaruman Kannywood biyar gwajin COVID-19.
Aran lefe, zamanin aran lefe ya zo. Aran lefe shi ya sanya 'yan mata kuka. To 'yan mata, zamanin aran lefe ya zo, ku lura da kyau, kar ku yi wa kai na kusantata. Shahararren jarumin fina-finan nan Ali Nuhu ya ce hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC za ta yi masa gwajin cutar nan ta coronavirus. Jarumi Ali Nuhun tare da wasu 'yan Kannywood biyar daga cikin taurarin da suka samu halartar bikin karrama jarumai da aka gudanar a Lagos a ranar Asabar 14 ga watan Maris shekarar 2020. Gwamnatin jihar Lagos ta yi kira ga duk waɗanda suka halarci bikin da su je a yi musu gwajin na cutar ta coronavirus, saboda an gano cewa akwai mai ɗauke da cutar a cikin waɗanda suka halarci bikin. A hirar da fitaccen jarumi Ali Nuhu ya yi da BBC a daren ranar Talata, ya ce jami'an hukumar NCDC sun same sa inda suka buƙaci da ya bi su ofishinsu don yi masa gwajin cutar ta coronavirus. Haka zalika ya ce sun garzaya wajen abokan sana'arsa da suka samu halartar wurin bikin karrama taurarin don su ma a ɗebi jininsu. Abokan aikin nasa kuwa da suka samu halartar wurin sun haɗa da Ado Gwanja, Abubakar Mai Shadda, Hassan Giggs da wani mutum ɗaya. Kamar yadda Ali Nuhu ya ce, za a gudanar da binciken jinin nasu ne a daren ranar Talata, sakamakon kuma zai ya fita ranar Laraba. A halin yanzu dai fiye da mutane 40 ne a Najeriya suka kamu da muguwar cutar nan ta coronavirus. A ciki kuwa har da shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Muhammad Buhari, wato Abba Kyari. Sunan Allahu wanda shine gatanmu, a yau ma na yau shiri na miƙo saƙonmu ga 'yan mata, magana ta lefe kun samu, to amma fakar ku takura wa masoyanku. To madalla masu saurare, kuma duka duka iyakacin abin da zamu iya ɗauka kenan a cikin shirin na Duniyar Labarai. Da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin na a madadin kowa da kowa na sashen Hausa na Randawa Media Concept, sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa bi salam. Assalamu alaikum. Akwai wata bebi da ta matsa wa masoyinta, ta ce lefe na kyale-kyale sai ya yi mata. Tana son lefen da za ta birge ƙawayenta, in ba haka ba ta sanar da shi ba aurensu. Masoyin sai ya yi shawara da abokan shi, a nan suka ce ai batu na aure ba fashi. Batun lefe karka damu, mu za mu haɗo shi. Akwai wata mata da ita ke ba da aran shi, da an yi biki kaga an gama sai mai doshi. Idan kun san wata wata na ɓoye amare, idan kun san wata wata na ɓoye amare.